Na'am.
A nan sai kake cewa, malam, kamar akwai wani orientation, wani wayar da kai ko wani horo na musamman da ya kamata a dinga mama waɗanda suka kusan zama ma'aurata. Wajen.
Wato al'amarin yadda yake, mu muna rayuwa ne, misali dan adam ɗabi'ar mu guda ɗaya ce. Idan kai kuskuren wannan ɗabi'ar, shikenan.
Na'am.
Yayin da ka gamu da mutum gamuwar farko, sai maka ba daidai ba, ya maka rashin mutunci, sunansa a wajenka mara mutunci, mara mutunci.
Mm. Mm. In kai ba na mara mutunci. Gaskiya ne, na'am.
To abin da yake faruwa, kamar yadda yake faɗa, a zamantakewar aure, lokacin za a ce wa shi namiji saurayi, abokansu za su gaya mar sai ka fa nuna kai namiji ne. Daga wannan lokacin shi kenan za ta yadda, ba ta rena ka ba.
Mm. Ba za ta rena ka ba, ba za ta rena na'am.
Ita kuma za a ce karki yadda da shi, saboda in kika yi zai yi zaton cewa wato kin saba, baki da mutunci ba eh.
Daman kin saba da ba ke ba kamammiya ba ce ba kaza ba.
To waɗannan abubuwan guda biyu shi nake ce maka abubuwa ne akasi, kuma cutarwa ce a ciki.
Ayyo.
Suna janyo abubuwan da ake kiransu da Larabci alburudul jinsi, wanda misali ake kiransa abin nan na namiji kuma al'ana.
Mm. Mm.
Wato alburudul jinsi shine mace ya zamanto ba sha'awar ta baya motsa. Wato abin da yake faruwa shine daren farko da zai sadu da ita, zai nuna mata ƙarfi, zai nuna mata kaza, siyasa da ita don ya nuna yana da ƙarfi.
Mm.
To ita kuma jikinta a haɗe yake. Wannan wato ruwan da sinadarin da Allah ya halitta ba zai zubo ba.
Mm.
Saboda haka za ta sha wahala. Wannan wahalar da zai zamanto ya wato ya cutar da ita a yanayin saduwa, saboda zafi za ta ji, saboda taɓa yi ba.
Ya ƙyamata shi. Mm.
Kuma sannan a yanayinta, misali a matsayin mace, sai ta ji zafi.
Mm.
To wannan zafin duk ran da zai tunaninta zai kusance ta, sai wannan sai ya zamanto ya dawo, saboda jikinta a haɗe yake, a haɗe, ba ta son abin nan, yana kokawa, yana waye, ya zamanto zai da ƙarfi.
Mm. Ok, sai abin ya dawo mata a ƙwaƙwalwarta cewa mm.
To abin da ya kamata da a ce za a ba wa mutane shawara shine, wanda kuma waɗansu ɗin an ba su shawara, na tabbatar da yawa waɗansu kafin su yi aure a cikin maza, yawanci maza nake magana saboda su ne suke zuwa su, sai in ce eh, abin da za ka yi a satin farko, ka kula ta dukkan ƙoƙarin da kake ji ta sha'awa, wanda akwai wannan sha'awar, ka yi ƙoƙari ka daure.
Na'am malam. Mm. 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 Su nemi shawara. Ta Mm.
In ka daure wa wannan abin, to ka karya wannan abin, da kanta za ta neme ka.
Allahu akbar.
Saboda a daren farko ku zo, tana tunanin za ka yi, sai dai kawai ya zamanto ka yi mata mubashara.
Mm.
Abin da ake nufi mubashara, abin da za ka shafe ta, ka motsa mata sha'awar, kai baccinka.
Mm. Mm. Na'am.
Ba lallai ka iya bacci ba misali saboda yanayin sha'awar.
Mm.
To idan ka yi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, za ga cewa ita da kanta za ta neme ka.
Na'am. Eh. Na'am.
To da an yi wannan abin, to da kanku za ku rinka neman juna, ta neme ka, ka neme ta, ta neme ka, ka neme ta. Amma idan wancan yanayin farko ne, to shikenan har abada sai zamanto ita sai dai kai ka zo ka neme ta, saboda wannan an samu alburudul jinsi, frigidity suke kiransa da misali da Turanci ne, ba manta ne ba.
Mm. Mm. Na'am.
To wannan kaga shi kansa yana nan.
Mm.
Kuma yawanci inda zaka ƙirga 95% na maza abin da yake faruwa kenan, wannan nuna wannan ƙarfin har da shan magani, kana yana saurayi da dakar maza da waye.
Gaskiya ne malam. Mm. Ƙwarai. Na ga malam Karam da ma ya tsaya ya rayu a ɗabi'ar shi yanda Allah ya yi shi da ƙarfinsa na halitta.
To na asali na farko, saboda in ka san yana saurayi dama ba daɗewa misali baya iya alaka mai daɗewa.
Mm. Na'am.
To wannan kuma ɗabi'atan ne, yanda zai zamanto a hankali a hankali kuma har saba har su rinka daɗewa.
Mm. Na'am. Mm.
To kuma ya je ya sha magani wanda zai zo ya daɗe, wanda zai zo ya wahal da ita, sai zamanto ya cutar da shi.
Ta yi shi ma abin ya zo ya cutar da shi daga baya da sauransu.
Yawa, to wannan yana daga cikin dalili na biyu. Dalili na uku shine dalili ka misali dalili na uku shine kasancewar wato da aka kaita a dacan akwai abubuwa da ake bayarwa wanda su ne suke motsa sha'awa.
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Nake ganin na'am.
Bahaushe da a al'adance akwai abubuwa da yake bayarwa.
Mm.
Idan za a kai mace, za a kai ta da waɗansu abubuwa, abubuwan sha ne.
Mm.
Waɗansu abubuwan za ka yi mamaki, don za ga cewa lokacin muna yara za ga cewa an zo sai a buge hannunka a ce ba naku ba ne.
Mm.
Irin su tukuɗi, za ga an daka mata tukuɗi.
Mm. Gumba da sauransu.
Wannan tukuɗi ɗin hakikan lamari motsa yake, saboda yana da alaka da aya da waɗansu abubuwa, shi kuma motsa sha'awa yake, motsa sha'awa yake na mace.
Mm. Mm. Na'am.
To kaga yanzu ana kai su ne ba tare da abun motsa sha'awa ba.
Mm.
Kaga sha'awar misali ta yi bacci.
Mm.
Kuma a lokacin satin nan za ga cewa akwai abubuwa da ake bata, sai a ce ana bata tsimi.
Mm.
Wannan tsimin hakikan lamari ba wai tsimi ba ne wai na ta samu ƙarfin jiki ko a'a, na abin da zai janyo mata sha'awa.
Mm.
Zai janyo mata sha'awa yanda idan ya zo ba zai sha wannan wahalar ba. To idan ya zamanto ta haɗuwar farko, haɗuwa na biyu, ta ji cewa wato ta gamsu da waɗannan abubuwa, kaga babu dalilin da zai sa ba za ta je ta neme shi ba, ba za ta je ta neme shi ba.
Mm. Mm. Neme shi ba, gaskiya ne.
Wani lokaci abu na huɗu shine yanayin mu kanmu maza.
Mm. Mm.
Misali Ai ba tarbiyya ake misali ba wanda zai zo ya zauna ya koya maka waɗannan. Da kakanni na yi.
Mm.
Misali kakanni can za ga sun zauna cikin wasa da dariya, kai kaza kai kaza, ana yi maka dariya, sai ga ana gaya maka waɗannan abubuwan.
Mm.
In kana da hankali ka ɗauka, in baka da hankali ka yi tunanin wani shirme, raha ce da waye.
Sai ka ɗauka raha ce da wasa na kaka da jika.
To yanzu babu wato iyaye ko kakanni da suke gaya wa namiji ya zai yi. Yawanci auren yanzu wato je ka mutu ne, irin tu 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 keken abin nan.
Na'am. Turin kikin yara, na'am.
Idan an je ya bar cikin gidansu ya tafi wani waje can ya zo, wani zai iya ce min misali a farko ai tun da can an zo daga ranar farko ake haɗuwa. Da ranar farko ango ma kamo shi ake, akwai kamun ango.
Ƙwarai tab.
Guduwa yake saboda a cikin gidan gandu yake.
Mm. Ma'ana gidan mahaifinsa na.
Yana jin tsoron ya zai ya kusanci matarsa.
Wai.
To sai ga an yi wata ɗaya, wata biyu, har ita ma ta sake da shi, ya sake da ita, to sannan sai kuma a samu saduwa, sai shi kenan abubuwa su ci gaba da.
Mm.
To wannan hakikan lamari misali ya akwai buƙatar iyaye su zauna maza su gaya wa namiji cewa ga yadda ya kamata.
Mm.
In babu iyaye, mutum zai iya zuwa ya samu malami.
Na'am.
Malami wanda zai zamanto babun kunya ba ne, saboda wannan al'amarin al'amari ne da zai iya janyo.
Mm.
Yanzu gashi misali yana kukan cewa ba ta kula shi a shekara 6 bai fi sau 10 ba, bai 10, kaga ya damu kenan.
Mm, ba ta kula gaskiya ne. Mm.
To kaga idan da a ce an koya masa, ita ma an koya mata waɗannan abubuwan, sai ya zamanto abubuwan sun zo.
Sosai. Mm. Mm.
Waɗannan abubuwan guda huɗu da na faɗa, akwai waɗansu abubuwan da yawa.
Na'am. Mm.
To amma yanzu shi me yake buƙatar ya yi?
Na'am, lokaci, na'am.
To buƙatar abin da zai yi shine ya reversing.
Mhm. To fa.
Akwai abubuwa da yawa wanda za ga waɗanda suke ba da magunguna da waye suna bayarwa.
Na'am. Mm.
Za ga waɗansu sun kawo mace dabino da kwakwa misali, saboda waɗannan abubuwan abubuwa ne da suke ƙara mata, wato kamar da suke cewa ni'ima.
Mm.
Wannan ni'imar kuma in dai an same shi to za ta buƙaci namiji.
Mm.
To bai kawo mata ba.
Mm.
Misali wataƙila kullum shinkafa ake ci da waɗansu abubuwan, waɗannan ba sa janyo sha'awa.
Na'am.
Shi yasa akwai littattafai da musulunci za ga cewa an rubuta akan cewa waɗannan abubuwan, kamar Audu Sheikh ila Sabahu na Nafrawi misali, littafi ne babban ya yi shi a kai irin shaye.
Mm. Mm. Wato malam, yanda mata suke sha sama da tsoho yarinya da akwai na maza kenan shi ma a sake mai da tsoho ya.
Yawwa, akwai na maza, akwai na maza har da shi ma ita ma macen duk zai haɗa su biyu.
Mm. Na'am.
Irin su misali shaye-shaye da romo, irin wanda ake albasa ce za ga an dafa an yi miya da ita.
Mm.
Duk waɗannan abubuwan suna ƙara wa ɓangare guda biyun ne. To sai ya ƙoƙari yanzu ya je ya samu irin masu waɗannan magungunan.
Mm.
Ba lallai ya zama to ni matsayina na malamin addini na san su gaba ɗaya ba, amma ma waɗanda suke wato sanin za ga sun san su.
Mm.
Misali kaga na yi magana irin su kuɗi, wataƙila ya ma ɓata babu shi yanzu.
Mm, gaskiya sai dai sunan da na'am.
Yawwa, irin shaye-shaye da romo, waɗansu da yaran ba su san ma me ake da shi ba, wanda kuma albasa ce kaga zalla ake yin miya da ita, saboda yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake ƙara.
Mm. Mm. Na'am.
Imamu Suyuti yana da har littafi akan alwisha fi fawaidin nikah,
Mm. Na'am. Na'am.
da littattafai da yawa wajen guda uku yake da su akan waɗannan abubuwan.
Mm.
To ashe kenan kaga akwai abubuwa na ci maka manufa, abubuwan ci da ake yi wanda zai zamanto zai motsa mata, sai ya rinka siyowa yana kawowa ta ci, sai sha'awar ta motsa, dole za ta neme shi.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda akwai mazan da in ba mace ta neme su ba sai su rinka ganin kamar an wulaƙanta su. To sai ya zamanto kaga sai ta neme shi, sai a yi balance, wata shi ya nema, wata ran ita ta nema, ya nemi waɗannan.
Mm. Sai a yi balance, wataran shi ya nema, wataran ita nema. Gaskiya ne.
Babu babban abu kamar abinciccika.
Mm.
Sannan abu na gaba shine me zai mata ya motsa mata sha'awa.
Mm.
Me zai mata ya motsa mata sha'awa? Irin manufa akwai wato a jikin ɗan adam akwai wanda za ga cewa kowa akwai inda ake tabawa shi ne yake lokacin da ake kusantarsa.
Na'am.
To matuƙar baya taba waɗannan misali abubuwan ba iri ɗaya ba ne, kowa da abubuwa, wato kamar inda ce abin al-mawdi hassas, manufa sensitive wato waje area a wajen jikin mutum.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Area ko waje. Mm.
To kowa yana da irin nasa, ba lalle ba ne wani a kunne, wani a kunne ne.
Mm. Mm. Mm.
Shi yasa waɗanda ga su lashi kunne ko su waɗannan, duk waɗannan abubuwan akwai wanda shi nan ne ke motsa masa.
Mm. Na'am.
Saboda haka ya kamata ya gwada.
Shi ma daɗewar da suka yi ya gano ina ne.
A yanzu zai fara ya gwada kaza, in bai yi ba gobe sai ya gwada kaza, ya guji ya gwada kaza.
Ok, na'am. Mm.
Ko da tana cikin ɗaki ne ya zo in yayi yana taɓa wannan wajen zai ga cewa kamar ya gayyace ta.
Na'am. Mm.
Kuma wannan abubuwan ai idan muka kalli dabbobi Allah subhanahu wata'ala ya sa musu.
Allahu akbar. Na'am.
Za ga cewa akwai yanda kadangare yake zuwa zai nemi kadangaruwa, akwai yanda misali mage da muzuru suke yi, duk kowanne akwai waɗannan abubuwan.
Mm. Mm.
To me zai sa ya zamanto mu 'yan adam mu da muke da hankali ba mu san yanda za mu je mu motsa waɗannan abubuwan?
'Yan adam kuma. Mm.
Da an motsa za a biyo.
Na'am.
Wannan ya kamata ya zamanto ya kula da wannan, ya kuma nemi abinciccika da za su motsa waɗannan abubuwan sha'awa.
Mm. Na'am. Na'am.
Sai ya zamanto wannan abin maimakon ya rinka kuka ya rinka tunanin ba haka take ba.
Mm.
Sai akwai kuma wadda ɗabi'atan za ta iya yin wata 2, 3 Ba ruwanta da namiji.
Dama asalin ma sha'awar ta mai rauni ce tun daga halitta.
Mai rauni ce kamar yadda ake samu a namiji.
Mm.
Kamar yadda ake samu a namiji.
Na'am.
To saboda haka idan ya zamanto haka ne, kaga sai ya ƙoƙari ya fuskance ta, sai kuma ya sa mata abubuwan da za su sa ta ba zai ba ta yi wannan wata 1 ko wata 2 ɗin ba ta neme shi.
Na'am malam.